Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis, za a ji cewa shugaba Trump ya ce sojojin Amurka za su ci gaba da zama a kusa da Iran yayin da ake nuna fargaba kan yiwuwar durƙushewar yarjejeniyar zaman lafiya. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya yi ƙoƙarin shawo kan shugaba Trump ɗin cewa ƙungiyar na da muhimmanci a yaƙin da Trump ɗin yake da Iran, yayin da Trump ɗin ke barazanar sake ficewa daga ƙungiyar. A Najeriya, shugabannin jam'iyyar PDP ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki sun kai wa takwarorinsu na jam'iyyar hamayya ta ADC ziyarar jaje da har suka gana.
Dole sai mun tsaya mun tafiya tare, mun yadda kan cewa demokradiyya dole ta tsaya. Mu tsaya da ko da mu ta tsaye ne ma, mu dai mu karya wannan dai tafiyan ne na kama kare ne, gara dai mu fita shi.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin birnin Tawa sun takaita zirga-zirgar baburan haya da a Daidaita Sahu da agwagwa da buje saboda matsaloli na tsaro, sai dai masu raji na da shawara.
To ga tsaye da zirga-zirga ta agwagwa da bushe da 'yan kabu-kabu gashi zamo dindindin, a'a, idan abin ya yi dama shi kenan sai a buɗe hanyar ta zirga-zirga saboda kowa shi je shi nemi abin da ya ci da iyalin shi.
To, za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin yayin da Birtaniya ta fara hana biza ga ɗalibai daga ƙasashen Kamaru da Sudan da Afghanistan da Myanmar. Za a ji dalili, akwai kuma labarin wasanni. Ni ne Muhammad Annur Muhammad. Zan fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce sojojin Amurka za su ci gaba da zama a kusa da Iran yayin da ake nuna fargaba kan yiwuwar durƙushewar yarjejeniyar zaman lafiya. Shugaban ya ce dakarun za su zauna a yankin har zuwa lokacin abin da ya kira bin yarjejeniyar sau da kafa. Ya ce muddin ba ya haka ba, to kuwa hakan ka iya sa Amurka ta koma kai hari wanda a kalamansa ya bayyana da cewa zai fi na da girma da kuma illa. Iran dai ta ce ci gaba da kai hari da Isra'ila ke yi akan Hezbollah a Lebanon ya saɓa wa yarjejeniya, bayan sojin Isra'ila sun kashe ko raunata sama da mutum 1,000 a jiya Laraba.
This is a very, very difficult issue for Iran.
Wakiliyar BBC ta ce wannan wani mawuyacin hali ne sosai ga Iran, wadda ba za ta iya watsi da Hezbollah ba, wadda ta shiga yaƙin domin mara mata baya. Iran ɗin dai ta ce za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz. Amma kuma jami'an Amurka sun ce batun Lebanon baya cikin yarjejeniyar. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce akwai rashin fahimta inda yake nuna ta baba kan yadda shugaban majalisar wakilan Iran ke fahimtar harshen Ingilishi. Mr. Vance zai jagoranci tawagar da za ta gana da Iran a Pakistan a ƙarshen makon nan. Manyan hare-haren da Isra'ila ta kai Lebanon, inda rundunar tsaro da kai ɗauki ta Lebanon ɗin ta ce sun kashe mutum 250, sun janyo kakkausar suka a cikin gida da kuma waje. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce harin na fyaɗar 'ya'yan kaɗanya ne kuma ya shafi farar hula da dama. Ya ce ya yi tayin bayar da taimakonsa ga takwaransa na Lebanon Joseph Aoun, wanda tun da farko ya bayyana harin a matsayin na dabbanci. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya ce harin ya nuna cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu baya mutunta rai da kuma dokokin duniya. Shugabannin Turai sun ce dole yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ta Iran ta haɗa da Lebanon. Mr. Netanyahu dai ya kare hare-haren da suka rushe gidajen jama'a da dama da cewa Hezbollah ta yi gagarumar asara. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce ya yi wata tattaunawa ta keke da keke mai armashi da shugaba Trump bayan da Amurka ta bayyana takaicinta da ƙungiyar akan yaƙin Iran da Trump ɗin ya faro. Mr. Rutte ya ce ya nuna wa Trump ɗin cewa ƙasashen Turai da dama a gaskiya sun taimaka da kayan aiki da kuma bayar da dama jiragen saman Amurka su wuce ta sararin samaniyar su. Saɓanin Trump da ƙungiyar ya fara saɓanin da Trump saɓani wato tsakanin Trump da ƙungiyar da ya fara ne daga yunkurinsa na ƙwace yankin Greenland mallakar ƙasar Denmark.
His frustration with the alliance has since come to a head.
Wakilin BBC ya ce fushinsa da haɗakar ya kai koli ne akan ƙin taimakawa a yakinsa da Iran. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce NATO ba za ta kasance ba a lokacin da Amurka ke buƙatar ta a nan gaba, kuma ya yi misali da Greenland inda ya kira yankin da wanda ba a tafiyar da shi yadda ya kamata. Mr. Trump da ya jaddada barazanarsa ta fitar da Amurka daga ƙungiyar ta NATO mai ƙasashe 32, inda yake kiranta da damusar takarda wadda mambobinta ba sa bayar da isasshen kuɗi wajen aikinta na tsaro. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta lashe takobin cewa ba za ta yadda ta yi kuskure irin na baya ba a wani sako da ta aike ga al'ummar ƙasar kan bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Ms. Rodriguez ta ce abin da za ta baiwa fifiko shine ƙara yawan albashi yadda ya dace tare da raya ɓangaren mai da kuma albarkatun ƙasar. Ta ce ƙasar ba za ta sake koma yanayin da ta shiga a baya ba na lokacin mutumin da ta gada Nicolas Maduro na tsananin tashin farashin kayayyaki da gudun hijira na in baka yi ba nuri da 'yan ƙasar suka yi riƙa yi a baya. Amma kuma ta ɗora alhakin matsalar tattalin arzikin ƙasar akan takunkumin da aka sanya mata. Shugabar na aiki kudda kudda gwamnatin Trump tun bayan da sojojin Amurka suka kama Mr. Maduro suka kai shi Amurka don fuskantar shari'a a New York. Amurka ta ce ta bayar da dama ga jami'an diflomasiyya ta fice daga babban birnin Najeriya Abuja yayin da tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar. Ma'aikatar harkokin waje Amurka ta ce ta umarci ma'aikatan gwamnatin Amurka a ofishin jakadancin waɗanda aikinsu ba na gaggawa ba ne da kuma iyalansu da su bar ƙasar. Haka kuma gwamnatin Amurka ta shawarci 'yan ƙasarta da ke son zuwa ko kuma shirin zuwa Najeriya da sake shawara saboda matsalar tsaro wadda ta haɗa da satar mutane da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga. A jiya Laraba ne hukumomin Najeriya dai suka fara shari'ar sama da mutum 500 da ake zargin su da hannu a hare-hare na 'yan bindiga da suka yi sanadiyar mutuwar dubban jama'a, musamman ma a arewacin ƙasar. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke biye da su. Hezbollah ta ce ta harba makaman rokoki zuwa arewacin Isra'ila biyo bayan wasu hare-hare masu muni da Isra'ila ta kan Lebanon tun bayan barkewar yaƙin tsakanin ɓangarorin biyu. A wani jawabi da ƙungiyar ta Hezbollah ta fitar a kafofin sada zumunta, ta ce mayar da martani ne wato sakamakon karya yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta yi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hezbollah dai ta zargi Isra'ila da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka shiga tsakanin Iran da Amurka. Sai dai shugabannin Isra'ila sun musanta hakan, inda suka ce Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar. Sai dai ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare kan Isra'ila muddin Isra'ilan ta ci gaba da afka Lebanon da yaƙi. Hukumomi a Lebanon sun ce sama da mutum 250 aka hallaka, sannan akwai sama da mutum 1,000 da aka raunata a babban harin da Isra'ilan ta kai. Isra'ila da ta kai harin ne kan ɗaya daga cikin rukunin unguwanni masu ɗimbin jama'a da ke Beirut da kuma tsibirin Beka da ke kudancin Lebanon, inda Isra'ila ta tirsasa dubban ɗaruruwan fararen hula barin gidajensu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin nasu na baya-bayan nan kan Hezbollah ya yi nasara. Sai dai shugaban Lebanon Joseph Aoun ya bayyana harin da rashin imani. Da na sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin na Isra'ila. A wata sanarwa da mai magana da yawun Guterres ɗin ya fitar, ta ambato Guterres ɗin yana kira ga ɓangarorin biyu da su gaggauta dakatar da kai munanan hare-hare kan juna. Antonio Guterres ɗin kuma ya yi gargaɗin cewar ci gaba da amfani da ƙarfin soji kan Lebanon babbar barazana ce ga yarjejeniyar tsagaita wuta da ake fatan ɗorewa ta tsakanin Amurka da Iran da ake sa ran za ta samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin. Sannan amfani da ƙarfin soji ko kaɗan ba shine mafita ba a rikicin da ake fama da shi a Gabas ta Tsakiyar ba.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda shugabannin jam'iyyar hamayya ta ADC da na jam'iyyar PDP ƙarƙashin shugabancin Kabir Tanimu Turaki suka gudanar da wani taro a Abuja, babban birnin ƙasar, inda shugabannin na PDP suka jajanta takwarorinsu na ADC dangane da batun shari'ar da ya dabaibaye ta da kuma yunkurin da suke zargin jam'iyyar APC mai mulki ke yi na mayar da ƙasar mai bin tafarkin jam'iyyar siyasa ɗaya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Taron shugabannin jam'iyyar adawar ta ADC da na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki ya gudana ne bayan wata zanga-zangar lumana da jam'iyyar ta ADC ta gudanar a jiya a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa a Abuja game da abin da 'yan jam'iyyar suka kira mawuyacin hali da demokaradiyya ke ciki a Najeriya. Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ya yi ƙarin haske game da taron.
'Yan uwanmu 'yan jam'iyyar PDP sai ga cewa akwai buƙatar su kawo mana ziyara domin su jajanta mana kuma su nuna mana cewa ana tare a wannan gwagwarmayar da ake domin tabbatar da cewa Najeriya bata koma ƙarƙashin jam'iyya ɗaya ba.
To me aka tattauna a taron?
Sun kawo ziyara ne ta nuna mana cewa suna tare da mu, kuma yanayin da ake ciki ba za su gudu bar mu ba, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi tare domin tabbatar da cewa wannan yunkuri da shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauko na rufe demokuraɗiyya ban bar shi ya rufa ta ba.
Wani zai ga kamar wani sansomi ne na haɗewar waɗannan jam'iyyu guda biyu.
Eh, ana ci gaba da tattaunawa domin ganin abin da zai yi duk ƙoƙarin da ake yi ne domin a ceto Najeriya.
Ba a tattauna yiwuwar haɗewa ba ko kuma haɗin gwiwa ta haɗaka?
Za a ci gaba da tattauna an Allah da ana kan wannan tattaunawar ita ma.
To, suwa da suwa suka halarci wannan taro?
Akwai Atiku Abubakar, akwai Peter Obi, akwai His Excellency Aminu Waziri Tambuwal, akwai Abubakar Malam San, akwai Lel Emoki, akwai David Ma, akwai Peter Obi da Alai Rabiu Musa Kwankwaso.
Ita ma Farida Umar, mataimakiyar sakataren yada labarai na ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin shugabancin Kabiru Tanimu Turaki, ta ce taron na ziyarar jaje ne.
Mun je ne wannan wurin mu musu jajen abin da ya faru da su, duk mun san akan cewa demokradiyya da ake so a lallata ta, ake so a karya ta a Najeriya, to mu jami'an adawa ba za mu yi da wannan ba, shi yasa muka je musu jajen abin da ya faru da su.
Amma wani sai ga kamar wani taro ne na neman yadda za ku haɗa gwiwa ko kuma ku koma ɓangaren jam'iyyar ta ADC.
A'a, PDP na nan daram inda yake. Mun je ne na ce maka akan cewa na sha faɗin na ce akan cewa a zo gaba ɗaya haɗa kai, to abin da ya kai mu kenan. In dai ba mun tsaya gaba ɗaya mun yarda akan cewa jami'an adawa dole ne mu tsaya mu yi tafiya tare, misali akan cewa a yarda da PDP, a yarda da ADC, a yarda da Labour, a yarda da duk da jami'an dai adawa dai kan jami'an nan suna so sa mata rikici, to dole sai mun tsaya mun yi tafiya tare, mun yarda kan cewa demokradiyya dole ta tsaya. Mu tsaya da ko da mutum ɗaya ne ma, mu dai mu karya wannan dai tafiyan ne na kama kare ne, gara dai mu fita shi.
Amma an yi hakan ba zai kai ga haɗaka tsakanin ku PDP da ADC ba?
A ni dai a yanzu a inda muke PDP tana nan daras, ba abin da ya faru da PDP. Mun je ne kawai musu jaje. Jami'an ADC na nan da take, PDP tana nan da take.
Masana harkokin siyasa dai na ganin wannan taro da ya gudana tsakanin jigogin jam'iyyun adawa na ADC da PDP tamkar wani ɗan ba ne aka ɗaura wanda a ƙarshe zai iya haifar da wata ƙaƙƙarfar haɗakar jam'iyyun adawa wadda za ta iya taka rawar gaban hantsi a babban zaɓen da ke tafe a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya dai ta yi martani kan fargaba da wasu ƙungiyoyin farar hula na ƙasar suke yi cewa ƙasar na dab da durƙushewa idan har gwamnati bata fargaba. A ranar Talata ne ƙungiyoyin farar hula sama da 50 suka bayyana fargaba kan halin da Najeriya ke ciki, inda suka yi kira ga gwamnatin ƙasar ta ƙara inganta tsarin tafiyar da mulki, yayin da 'yan hamayya kuma ke ci gaba da zargin gwamnatin Tinubu da ƙoƙarin murƙushe su. Sai dai gwamnatin Najeriya dai ta yi watsi da ikirarin ƙungiyoyin, inda ta ce gwamnatin APC ta ɗora ƙasar kan saiti, kamar yadda ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya yi wa Awal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Yanzu a ce ƙasa ta kusa ta ina ta kusa rugujewa, in Allah yadda kuma za ka ci gaba da samun ɗaukaka. Ƙasa ba ta fara ko kuma alamar ma rugujewa ba. Ana samun ƙalubale musamman a ɓangaren tsaro, akwai kuma wato ƙalubale a ɓangaren wato tattalin arziki. A ɓangaren tsaro ai kana ganin nasarurruka da ake ta samu, duk da dai abun ne ba ai maganinsa ba tukuna har yanzu, amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum burinsa shine a tabbatar da an kawo zaman lafiya a Najeriya. Wa'annan tsaron mutane da wa'annan 'yan bindiga da wasu bakin haure da suke shigowa suna kawo ta'addanci a ƙasarmu, ana nan ana maganin su.
Amma abin da suke cewa kila ba ku san halin da ƙasa ke ciki ba.
A ya za a to mu a waje muke? Ai mu mutane ne ko kuma cikin ƙasar nan muke, muna da 'yan uwa, muna da abokan arziki, mu ma kuma a nan ƙasar muke, ai ba a waje muke ba. Dole mun san halin da ake ciki, ana cikin wato hali na wato kunci misali. To in Allah da gwamnati tana nan sane, tana kuma aiki tukuru, kullum abin da ake fata shine a samu a cimma buri. Idan ka tuna baya, wato harkan tattalin arziki kusan ya kusa da kusa da ƙasar nan, shi yasa dole aka koma ƙasa aka ɗauko foundation. To dole a lokacin da ake ta wannan gyara za a ɗan samu wato halin wato matsi.
Amma yaushe 'yan Najeriya za su ga sauyi?
Ai an ma fara gani in Allah da abin da dai muke so shine a ƙara haƙuri. Gwamnati tana nan tana aiki tukuru domin a tabbatar da kowa ya samu moriyar wannan demokuraɗiyya da muke ciki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai da wata magana sai tunanin kullum ya za a gyara ma musamman a talakawan Najeriya. Shi yasa kaga aka bangaro da aka kawo da wato ma'aikatan wato kiwon shanu da ake ce ma Ministry for Livestock, shi na farko da aka taɓa a ƙasar nan ana ta samun wannan abun ne ba a riga an kai inda za a je ba.
'Yan ƙungiyoyin nan sun fito suna cewa demokaradiyya ma kusan ana mata karan tsaye, irin ganin halin da 'yan adawa suke ciki.
To wane karan tsaye aka yi mata? Misali ne, kai ne akwai wato jam'iyya wadda ke ci, Kuma jam'iyyar na ana ganin tana rawan gani. Wasu gwamnoni daga wasu jihohi da ba jam'iyyar nan suke ba suna baro nasu jam'iyyoyin suna dawowa jam'iyyar mu, sai mu ce ku zo ku koma.
Amma ba dole ke sa su koma.
To wa aka tilasta mawa? Wane ne kaje ya ce ya fito ya ce an tilasta mashi? Ai ba wanda ya ce an tilasta masa.
Amma kuna jin ƙorafin 'yan adawa?
A ƙwarai ko muna jin korafin su mana, suna ta magana. To amma ya abin da ke faruwa shin yanzu kamar misali matsalar da suke ciki, shin ina ruwan APC da wannan jam'iyya mai ci a wurin nan? Idan kuna da matsala taku, ku je ku gyara matsalolinku sannan ku dawo. In kuka gyara shikenan, 'yan Najeriya sai su duba su ga yadda za a yi su taho. Babu wanda aka hana kada ya wato shiga jam'iyyar da yake so. Ana ganin dai cewa kamar jam'iyyar APC ita ce mai ci, ita ce kuma ke da manufofi wanda ana gani in ma yanzu ba a riga an gani gaba ɗaya cewa za su kawo ci gaba a ƙasar nan ba, ana ganin alaman haka na tafe, shi yasa suke shigowa, babu wanda aka tilasta mawa.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Bayan tsagaita wuta a yaƙin Amurka da Iran, wanda ya janyo toshe mashigar Hormuz, al'ummomi ciki hadda na Najeriya da Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur.
Nan makwabtanmu Nijeriya sun ƙara kuɗin man fetur. Dole su mutanen Nijeriya su nemi zauwa nan wurin neman mai.
Yanzu kana aita ka iska a daidaita ta kai 40, 30 jira ga motoci, kana iya awan da ya kai 2, awa 3, awa 4 kana nan tsaye layi bai kawo gare ka ba, sai ma an wani bi layi ya kawo gare ka kai an ci mama ya ƙare.
Shin ya zuwa yaushe ne farashin man fetur zai sauka a duniya? Ta yaya tsadar makamashin ke ci gaba da shafar rayuwarku? Me hukumomi suke yi don samun sauƙin farashin makamashin? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.